Yanzu za mu je ga wato shirin namu na gaba, wato kwalliyar zamani. A shirin namu na kwalliyar zamani na yau za mu kawo muku cikakken bayanin yadda kayan kwalliyar zamani ke haifarwa fatar mummunan matsala. Ko kusa cewa kwalliya da ado a wannan zamanin ya zama abin dubiya ga mutane da yawa, amma kuma yana da wato mummunan hatsari da kuma mummunan matsala ga fatar jikinmu, musamman ma idan har ba mu yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata ba. To masu kallon, bari mu kawo muku bayanai kafin in tofa albarkacin bakina.
Kwalliyar zamani, cikakken bayanin yadda kayan kwalliyar zamani ke haifarwa fata mummunan matsala. Babu shakka kayan kwalliya na taimakawa matuƙa wajen bunƙasawa da kuma ƙara fito da kyanki. Kai, kayan kwalliya irin ta zamani ba ƙayata kyau ba kaɗai, har ma kawar da muni suke yi. Zan iya cewa irin kayan kwalliya da ake da shi yanzu da waɗanda ake ƙirƙira a kullum amshin addu'a ne ga masoyan kwalliya a duk faɗin duniya. Sai dai akwai matsala. Sau da yawa yadda muke amfani da kayan kwalliya kan iya haifar wa fatar matsala da kayan kwalliya ko dubu nawa ba za su iya rufewa ba. Insha Allah a yau a shirin namu na kwalliyar zamani za mu kawo muku wasu hanyoyi guda uku da ake amfani da kayan kwalliya wadda bai kamata ba. Na ɗaya, kwana da kwalliya a fuska. A lokacin da muke barci ne jikinmu ke aiki tuƙururu wajen kawo ƙarshen matsaloli da sashen jikinmu ke fuskanta. Ba a bar fata a baya ba. A yayin da muka kwanta bacci da kwalliya, hakan baya samuwa, domin kuwa kayan kwalliyan na yin ƙane-ƙane a cikin ƙofofin fatanmu su hana ruwa gudu. A don haka sinadaran da za su ƙara wa fatanmu inganci, kyau da kuma sheƙi, ko dai daga wani mai da muka shafa akan fatarmu ko kuma wadda jikinmu ya sarrafa daga abinci, ba za su iya yin amfanin su ba yadda ya kamata. Idan mutum mai saurin samun ƙuraje ne, hakan yakan kawo su da gaggawa. Idan ma ba kya yin ƙuraje, to tabbas za ki tashi daga barci ki ga fatar ki ta rasa sheƙinta da kuma kyawunta. Ci gaba da yin haka zai tabbatar da lallacewar fatar ki a nan gaba. Ki tabbatar kin wanke kayan kwalliya tsaf daga fatar ki kafin ki yi bacci da daddare. Duk kuwa irin gajiyan da kika yi, ki daure ki yi hakan, domin hakan na da amfani sosai ga fatar ki da kuma lafiyar fatar ki. Na biyu, amfani da kayan kwalliya da irin su bai dace da irin fatan ki ba. Idan fatar ki tana da maiƙo, kika je kika sayi kayan kwalliya masu maiƙo, to kin yi amfani da kuɗin ki kin jibga wa kanki aiki. Ganin yadda suke da matuƙar tsada ma a yanzu yasa ya cancanta a yi maki jaje. Dalili kuwa shine maimakon ki ƙara kyau da kin shafa, sai fuskar ki ta ciko da mai. Banda toshe kafofin fata da kayan kwalliyan suke yi, ga kuma maiƙo ya zo ya ƙara nashi a kai. Hakan yana haifar da yawa fatar matsala matuƙa. Haka kuma idan kina da busasshiyar fata kika fara amfani da kayan kwalliya marasa maiƙo, nan ma fa akwai matsala, domin ko fatar ki za ta yi ta bushewa har ta fara yamucewa ta zama kamar ta tsohuwa. Banda hakan ma, wani lokaci irin sinadaran da ke cikin kayan kwalliya masu hatsari ne ga lafiyar fata. Shi yasa za ki ga yawanci an rubuta cewa ki ɗan gwada kaɗan a matsi-matsin gwiwar hannunki na tsawon awanni kafin ki fara amfani da shi. Amma da yawan mu ba ma yin haka, sai an gama shan kyau, fata kuma ta zo ta zama wani abu daban. A zo ana cewa an samu skin reaction da ba a san dalilinsa ba. Na uku shine amfani da kayan kwalliya da suka tsufa. Brush ɗin da ake amfani da su wajen yin kwalliya da bakin kayan kwalliya ana matsawa irin su foundation gurin taruwan ƙwayoyin cuta suke zama. Shi yasa aka shawarci ma'abotan kwalliya da su tabbatar da cewa ko da yaushe sun ajiye su a guri mai tsafta, sun kuma tabbatar da ba a haɗa amfani da su da kowa ba. Banda haka, ana so a daina amfani da mascara guda ɗaya bayan wata 3, shi kuma foundation bayan shekara ɗaya. Idan ba su ƙare ba, kawai zubar da su ake yi. Brush kuma za a iya wanke su a cikin ruwan zafi domin kashe ƙwayoyin cuta lokaci-lokaci. Aje kayan kwalliya nan a cikin jaka ɗaya suna haɗa datti. Su haɗa datti ba alkhairi ba ne ga fatarki. Wani lokaci ma har kai su baki ake yi, wadda a nan ma za su iya kwaso matsala daga yawun baki. Ya kamata dai a kiyaye. Domin kuwa kowace mace fatanta shine ya kasance fatanta yana nan tsaf-tsaf kuma yana sheƙi kamar yadda kowace mace ke so.